Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida domin jin tarihinsu da kuma irin gwagwarmayar da suke yi a yayin da suke gudanar da aiki, saboda al'umma su ma su ji, kuma da 'yan jarida masu tasowa domin su amfana da irin sadaukarwa da jajircewa da ake son a yi a wurin aikin domin samun nasarar aikin. A wanda muke tare da shi a wannan rana ba baƙo ba ne, kuma kamar yadda muka alƙawarta muku cewar insha Allahu idan hali ya yi za mu ɗora da tattaunawa tare da shi, ba wani ba ne illa Malam Ahmad Idi Sumaila, tsoho ko in ce ƙwararre gogaggen ɗan jarida da ya sha gwagwarmaya tsawon lokaci, guda cikin ɗaliban farko na 'yan jarida a jihar Kano, kuma wato wanda ya fara kawo rahoto a nan jihar Kano ta cikin wannan shiri mai farin jini, wato Taskar Labarai. A wannan lokaci zai yi sallama a gare ku domin ku ji ɗorawarmu daga inda muka tsaya a wancan lokaci. Malam Ahmad Idi Sumaila, barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Abubakar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Mutane na ta tunani, wato abin da ya ringa yawo a duniya bai wuce irin yadda aka ji. Za ka ga saɓanin yanayin 'yan jaridu a wannan lokaci da kuma naka irin salon a cikin aikin jarida, yanayin yadda kake shiga cikin daji tsakar dare kana kallon abubuwa masu ban al'ajabi, ka kawo labarai waɗanda idan labari wani ya bayar kila a ce ba za a yadda ba, inda ɗan jarida, sai dai in ɗan jaridan ne wanda dama an aminta da shi, shine akan in yarda. Yana daga cikin wato irin gogewa da kuma jajircewa da yadda da cewar abu zai yiwu kuma a aiwatar da shi. Ka ce akwai ire-irensu da dama. Me za ka ba mu labari wanda aka sha gwagwarmaya da fama yayin gudanar da aikin a wancan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so a lokacin da ya so, a kowane lokaci, ko dare ko rana, ya yi abin, abin kuma ya yiwu ba tare da saɓani ba. Godiya kuma ta tabbata ga ɗan gatan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɗan gatan Allah, annabinmu, abin koyinmu, abin ƙaunarmu, masoyinmu. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a a cikin wannan bayanin da za mu yi.
Amin.
A gaskiyar lamari, gwagwarmaya ba za ta lissafu ba. Sai dai kawai a ɗan tsinto. Kamar yadda na yi bayani a baya ga wanda ya ji da wanda labari ya kai zuwa gare su. Gwagwarmayar da muka yi a Taskar Labarai, to shi aikin jarida baya buƙatar tsoro. Ba ma tsoro, ba ma aikin jarida ba, ko ma me za ka yi, to baya buƙatar ka ji tsoro, Abubakar.
Na'am.
Baya Ba ko menene, in ko me ka takara, in dai da tsoro, to za ka iya samun karaya.
Ba buƙatar a ji tsoro. Kuma sannan mutum ya ji a ransa cewar zai iya.
Kuma ka ji dama ka ɗauka cewa za ka iya. In dai ka yarda cewa gwagwarmaya za ka iya, ku lura, za ka yarda da ni. Da yawa waɗanda za ka gansu da tsawon rai, su sha duka, su faɗa ruwa, ruwa i dake su, a doke su da kokara, a doke su, za ka gansu marasa tsoro ne.
Amma mutum in yana da tsoro.
A an dai kana tsoro, yanzu a ci galabarka, yanzu za a gama da kai, a zama babu labari. Ko a menene, ko direba ne yake tuƙi, ana cewa hanya akwai 'yan fashi, akwai kaza, akwai kaza,
Ya ji ɗar.
Ka ji ɗar, a to ka faɗi. Amma ka kawo Allah a ranka cewa abin da zai faru gare ka Allah ya riga ya zana ma, ka ce bari in tafi, ga direbobi sun taru, kar kai tunanin wani lakaninka ko addu'a ka kuma wani abin, ka yi addu'a ɗin, Kana da addu'a, babu tsoro a ranka, kace bari in tafi, to za su bi ka. Kuma in Allah da suna ganin ku za su baje, za su gudu barayin, saboda wannan zuciyar da rashin tsoron su kuma Allah zai saka musu tsoron, za su kauce.
To balle shi kuma aikin jarida dama da shi ya gaji.
Madalla. To, shi aikin jarida, ni fahimta ta da abin da na yi da abin da na gani, yana so ka sa Allah a ranka tukunna, ka san cewa kana yi ne domin ka taimaki bayan Allah.
Farko.
Farko. Kuma ka saka a ranka kar ka yi dan abin da za ka samu a duniya. Wallahi in ka yi shi dan Allah, dan ka taimaki mutane, ta inda alherin zai zo maka na ban mamaki daban.
Baka sani ba.
Ba ta gun ba. Ni na je, zan iya tunawa lokacin da ne karatun ɗaukar hoto, aikin jarida, 1977, a miladiya 1977. Na zo na sayarwa, ni nake samo kyamarori M7 nake sayarwa ma ƙananan hukumomi, na koyawa ma ƙananan hukumomi sayan kyamara, local government ta sai kyamara ta ta kanta ta ba information officer ɗinta a Kano. Da haka ni ne nake kawo kyamarorin ma na ringa kaiwa ƙananan hukumomi suna siya, suna siya jami'an yaɗa labaransu. Bayan nan na zo ina ɗaukar hoto, Abubakar, an wayi gari mun zo akwai da muka buɗe ofis a masana'antar mu ta bidiyo da abin da ana cewa Kali Ventures a Court Road. Yaranmu da suke ɗaukar hoto, duk kabar inda zaka ga mun je, insha Allahu, in dai ba su ne za su je ba, in har za na je ni dai, to daga rabin miliyan ne zuwa sama deal ɗin.
Abin da za a biya.
Abin da za a biya. Amma dan 20,000, 10,000, 5,000, to yaranmu za su je su yi. Amma in har zan ɗauke mara ni kuma in sa a kafaɗa ta in yi, to insha Allahu, insha Allahu, to abin deal ɗin ya fi ₦500,000. Sannan abin sha'awa, NTA suna nan suna ji na, ARTV suna ji na. Ni ne na fara fito da salon za ka ɗau hoto, a samo na'urar za a haɗa a saka talabijin, a ringa monitoring ana program ɗin ana ganin sa a talabijin.
Kai ka fara yi.
Ni na fara yi, domin akwai a miladiya 1900 da 91, akwai lokacin da aka haɗa seminar, wato
Taron ƙara wa juna
ƙara wa juna ilimi a dam ɗin Bagauda. Aka gayyaci ciyamomin local government da treasurer da sakatarori. A wannan lokaci aka yi a Bagauda. Ni daga ma'aikatar yaɗa labarai a Ministry for Local Government, ni aka ɗauka na je ne wannan coverage ɗin. Aka biya ni na je wannan coverage da aka yi da na saka talabijin wajen guda ko huɗu ne ko biyar a hall ɗin. Saboda haka kyamara ta duk inda duk wanda na haska su za a gani a talabijin. NTA ne defeating ɗinsu, ARTV a wannan lokacin duk ne defeating ɗinsu.
Lokacin tana CTV ma.
Eh, sai aka a ce a'a, wannan ya kaza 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 kaza. Saboda haka kowa in na haska so ake ni in yi wajen ba su ba.
Wato ka zo da wani abu na ci gaba, wani abu mai ɗaukar hankali.
Na zo da Kwarai kuwa. A wannan shekarar dai aka zo matar gwamna Kabiru Gaya ta je mana Sumaila. Allah ji rai da ita da wata Hajiya Gambo Balaraba ko Balaraba ko Samson Balaraba. Na san Allah ya mata rasuwa.
Allah ya mata rahama.
Su ne a cikin council hall inda ake taro. Ita ma na je na saka katuwar talabijin, in na haska matar gwamna Kabiru Gaya, sai ta ganta kawai a ciki. Duk inda na haska suka ringa da ta tayi farkon magana ta tace to an nuna musu cewa Sumaila akwai technology, domin an burge ta, tace an burge ta buriris. To akwai waɗannan abubuwa duk da na ringa yi, kuma alhamdulillah gaskiyar lamari a dukkan al'amura na Abubuwa na yakan sha bamban gaskiya ma da na sauran.
Ai kamar yadda kai ba da labari na rahoton nan da ka ɗauko na Malam Bara'u.
Na Malam Bara'u.
Wato wannan rahoto ya ja hankali.
Na'am.
Mutane, duk da dai ka ce akwai ire-irensu da yawa. Mutane za su so su ji irin yadda kake bi da kuma ire-iren waɗannan rahotanni da ka ringa yi ko ka ringa kawowa taskar labarai.
Wato abin da yake faruwa,
Na'am.
ka san wani abin sha'awa, idan kai suna a abu, to labari ma sai kaga ana bin ka da shi.
Ana son kai kai.
Eh, ana son kai kai. Daga jamhuriyar Nijar, daga Adamawa, daga ina ne a wannan lokacin da nake wannan.
Tun a lokacin baya.
Tun a wannan lokacin baya. To za ka ga idan wani abin al'ajabi ya faru, za a ce a nemi Ahmed Idi Sumaila, sai an nemo lamba ta yi kaga an bugo min waya. Kuma na samu ɗaurin gindi a gidan rediyo, ina da mota ta. Sai a bani kuɗin mai da komai, kuma in tafi in je in ɗauko labarin in dawo, kuma in zo in saka shi.
Na'am.
Na yi wannan ya fi ma ƙirge. In je Adamawa, in je Taraba, in je Nijar, in je Katsina, haka aka ringa yi min. Saboda yadda kuma nake zuwa da labarin, dukkaninsu na abin al'ajabi ne wanda za ka ji shi ba da kasa. Misali yanzu, yanzu a nan muna da wani mutumin da ya haɗu da aljani.
Na'am. Na'am.
Gadi yake na makaranta. Aljanin ya zo masa a siffar mutum. Ya masa magana, to shi kuma yana ɗan zafin kai saboda gwarzo ne. Ka na gaya maka in ba mutum ba da tsoro.
Na'am. Eh.
To a takaicen takaicewa dai, shi wannan mai gadi ana ce masa Shaɗari. Yana nan da ransa yanzu haka. Ya kori mutumin ya ce ya tafi, ya ƙi tafiya. Ya je ya hau kan bishiya ya ɗasgo reshe abin nan, tsumangiya.
Reshe, eh.
Ya ringa zabga mutumin na, ya ji kansa yake zabgawa. Kansa dukan yake dawowa. Sai da iwa kansa dukan tsiya. Ta das. Kaga yana cikin wannan, kaga aka kira ni, na zo ne na ɗauko wannan labarin na aljanin da wannan da yadda suka yi da waye, na zo na kuma na kawo.
To ka tattauna da aljanin a lokacin?
A'a. Ai baya wurin.
Okay.
Eh, baya wurin, sai dai shi da ita sha dukan dai da isha dukan da kansa.
Sai dai shi da ya daki kansa da kansa.
To shi ne na zo muka yi fira da shi. Akwai mahauci wanda shi kuma ya je ya sai da namansa, akasari ya wajen 12 ko 1 zai dawo gida.
Na dare.
Shi ma ya haɗu da aljana, ya ɗauka cewa mace ce, dama goro ne. Kirinkinsa ya je ya ga mace da daddare kaza kaza kaza, ya ja ta suka tafi. Shi ma da daddare ya je a garin laliban fitila ta mutu.
To.
In ya zo zai kunna sai ya ga but ta mutu. Shi ma izo i shafa he ya ji kafar ta fa da kofato.
To.
To fa ya rasa kuma inda zai. Shi ma aka gwabza.
Shi ba abun ya ce ta tashi ta tafi ba.
Shi yo ai nan ma na ɗauko. To saboda haka abubuwan dai labarai na sha'awa, to shi dama ni na fi concentrating a kai, abubuwa na al'ajabi dai wanda ba a saba jin su ba.
To. Masu kallon mu, kar ku manta, wato shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo wanda muke tattaunawa da Malam Ahmad Idi Sumaila, gogagge kuma sanannen ɗan jarida da ya sha gwagwarmaya tsawon lokaci a wannan jiha ta Kano, wanda kuma ba wai iya jihar Kano aka san shi ba. Don haka za mu ɗan karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake ba wa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin
Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malam Ahmad Idi Sumaila.
Haji Abubakar.
A yanayin bayananka
Na'am.
tun a wancan shiri da muka gabatar tare da kai da kuma wannan da muke ciki a yanzu.
Na'am. Na'am.
Wato duk mai kallo da sauraro zai fahimci cewar wato akwai alamu na rashin tsoro da kuma karsashi na hanzari da zarar abu ya faru ka je ka ɗauko shi. Ba kasafai aka cika samun 'yan jarida irin haka ba.
Na'am.
Me yake ƙara maka ƙwarin gwiwa na ganin ka gudanar da aikin cikin hanzari kuma babu tsoro a ciki?
Wato kamar yadda nake faɗa masu kallo da wanda labari zai kai zuwa gare su shine na gaya maka ne na samu wata dama ta ana yin abu har fa yau sau da yawa akwai medias ɗin da za a gaya min yanzu labari nan da nan zan buga ce ku je guri kaza abu kaza yana faruwa.
Na'am. Na'am.
Kuma wani abun sha'awa, Abubakar, wayar mutum za ta faɗi.
Na'am.
Wani abun sha'awa da nake wa Allah godiya, waya ce za ta faɗi mai tsada. To ko an niyyar danna wayar, ana dubawa a sunaye sai a ga Ahmed Idi Sumaila.
Na'am.
Da an ce Ahmed Idi Sumaila ne wannan, a ce a to wannan sai a bugo min waya, da Allah ka san mai wayar nan? Ce na sani. To na karɓi yanzu wayoyi sun kai guda 19 wa'anda suke ɓata, a samo su dan an ga sunana a kirawo ni.
A kawo maka.
A kawo. Sannan ko kuma daga can in ce a kaiwa wani shi kuma ko yanzu a sati guda nan ba.
Na'am.
Akwai wadda aka bugo min waya daga nesa, duk mutanen suke ciki ba a ga kowa ba sai ni. Aka kira ni. Sannan na ce to wayar a ɗauka a kaiwa wani, kuma aka je aka kaiwa mai ita har gida. Sannan ya bugo waya yake mun godiya.
Na'am.
To ma'ana na yi amfani na kawo wannan ne domin ya zama misali ga abin da nake so na ce.
Na'am.
Yawancin abubuwan da zai faru yanzu, current da zai faru yanzu, to yanzu ana cikin abin zaka ga an bugo min waya. To a wannan lokacin zan tashi in tafi in je in yi kabarin ɗin wannan abubuwa ɗin na labarai.
To me yake saka wannan hanzarin?
Sha'awa ce, sha'awa ce.
Tuntuni dama kana da sha'awar aikin.
Dama ai aikin jarida bai yiwuwa ma sai kana da sha'awa. In baka da sha'awa gaskiya ba zai yiwu ba. Aikin jarida yana tafiya da sha'awa.
Na'am.
In kuma yana da inda ya haɗu da sha'awa kuma to abin zai fi kyau.
Na'am.
Wannan shine magana ta gaskiya.
To amma kuma za ka ga wato musamman idan muka kalli wancan rahoto da ka je ka ringa ɗaukowa tsakar dare.
Na'am.
Rahoton da ka yi ta ɗaukowa tsakar dare na Malam Barau.
Na'am. Na'am.
Wato abu ne da za a ji a ce kai a tsakar dare ka shiga daji ka ɗauko labari.
Na'am. Na'am.
Babu tsoro, ya aka yi baka da tsoro haka wajen gudanar da aikinka?
A'a. Ai na gaya maka na farko ta ɗan adam, wallahi duk yawanci ni fahimta ta, abin da ya sa muke shiga wani damuwa da wani matsaloli ma rashin yarda da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi daga Allah suke, kuma da rashin fahimtar cewa Allah ya zana maka abu da zai same ka tun tuntuni, tun fil azam. Abin duk da zai same ka da inda zaka taka da ruwan da zaka sha zai same ka.
Na'am.
Saboda haka idan ka yarda cewa za ka yi abin, to sai ka fidda tsoro ka tsaya ka yi abin tsakaninka da Allah. Abin da ya sa ni idan babu Allah a ciki to zan ji tsoron yin abin. Amma in har zan kawo Allah a ciki kuma abin da na san ba sabo ba ne, a to shi kenan.
Za ka je ka gudanar da shi.
A zan je in gudanar da shi. Na san cewa ma Allah zai taimake ni ma.
To, saboda lokaci, a yanzu za ka ga yanayin 'yan jaridan da ake da su ba su cika tashi su je su ɗauko ai wato irin wannan labari ba.
Na'am. Wai. Sai dai a kawo musu. Na ji.
Ai a yanzu ma ba a cika samun ire-iren waɗannan labaran ba.
Eh.
Sun yi ƙaranci.
To.
Me ya jawo haka?
To na farko tsofaffin 'yan jaridu Karatun da mu'amalar ba iri ta ɗaya ce take da 'yan zamani ba.
Menene bambancin da da yanzu?
Wai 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 wai, ai ba yakana da wadatar zuci. Mafi yanzu yara suna so su yi gayu, suna so su yi 'yan mata, suna so su yi aure su samu 'yan mata a cikin gayu, wadda da ba haka ba ne. Gayun nan ya sa kuma suna son su samu abin duniya da wuri. Amma da haram haram ce take bin ka, kai kuma kana gudunta. Yanzu kuma so kake, yanzu 'yan jaridu suka zo suka yi aiki, yara misali matasa, in baka ba su wani abu za su kai wannan ai hannun kutare ne da shi. Ko ko ɗan dambe ne ko abin nan, wanda da kuma kaga ba haka ba ne.
Ko a ce ɗan dambe ko jarirai.
Da za a baka ma kana ki, kamar yadda na taɓa gaya maka a wancan firanmu. Duk wanda na zai gani da wanda zai ji wannan labarin da wanda labarin zai je zuwa gare shi, ya san cewa ba na cikin wannan tsarin, ba na cikin wannan tsarin da wai zan zo don ka bani kuɗi. Kuma a ƙananan hukumomi duk da na zauna, duk 'yan midiya da za su je aiki, to ba wanda bai fi so ya zo inda nake ba domin kyautatawa. Kowa yakan so a ce ina ma wajena zai zo.
Wato akwai wadatar zuci.
Akwai wadatar zuci, ai ita ce. Bari in baka ni hanya na da na ringa yi. Ba zan zo rubuta labari shugaban ƙaramar hukuma in jira ya bani kuɗi, kuɗin mota, in ce zan kai labari ba, a'a. Zan rubuta labari, sai dai ka ji a rediyo labarinka ya fita.
labari ya
Amma fa kuma gobe idan na zo da buƙata, na ce ina da buƙatar kaza, zan yi kaza, to ai ina jin idan da naira 200 za ka bani in tafi, ai watakila kuma kai min tari ka bani 10,000.
Wato kaga kyautatawan ma za ta zo ta musamman.
Ba ruwa na da sai na jira ka in tambaye ka ma ba na kuɗin mota. Na san source duk yadda zan bi in samu kuɗin mota je in maka aikin da aka Allah ya ɗora min in yi. To zan je na yi. To amma fa zai wahala in zo in ce maka to ce amma fa ina da yar matsala ta kaza, ha ba za ka ɗauko ₦100 ko 200 ka ban ba. Yawwa, to wataƙila ma ka ce ɗan rubuto wani abu ko kaga zan rubuto, amma ba ƙarya ba. Ko ba gane ba? Wannan buƙatar ta so min, zan ce gashi gashi, shikenan ka zo ka ce to aje a yi mar. To kaga na samu abin da zan ajiye kuma in ci gaba da maka.
Saɓanin irin waɗancan.
A'a, eh.
Saɓanin irin waɗancan.
Eh, saɓanin in ce zan tafi kai labari, in zo na rara gefe, sai ka ko a ce ma'aji, sakatare ko wani ya baka kuɗi sannan ka tafi. Oh, ba na yi, ba na jira. Aiki na nake da ajihu na zan je ne. Ina da abin hawa in je in zuba abin hawa mai in tafiya ta. Don haka wannan ta sanya da yawa duk inda na je aiki, ina daɗa faɗa, idan aka bani gida, to nan da duk na tashi, wanda zai zama successor ɗina, wanda zai canza, da wuya a bar mai gidan, sai dai a canja mar wani, saboda ni za a yi furnishing ɗin gidana. An waye gari, Abubakar, ma'aikata yaɗa labarai da duk wanda ya sani za su suna ji na. An waye gari cewa a ma'aikata ta yaɗa labarai, za ka samu ciyamomi 10, takwas suna lobbying, wani ije gun darakta, wani ije ana neman a kai ni, yana neman a kai ni area Inda yake.
inda yake.
Wanda wannan ta taɓa jawo min matsala. Soyayyar sai da ta kai ta jawo min matsala. Misali, akwai sarkin Ƙaraye yanzu mai ci yanzu.
Na yanzu.
Na yanzu. Yana babban sakatare na ma'aikata yaɗa labarai, PAMSEC. Ni kuma sai ya nemi ya ƙirƙiri zone na yaɗa labarai a Ƙaraye. Su ne za su haɗar da Gwarzo, suka haɗar da Gwarzo, Ƙaraye, Kiru, Shanono da Kabo. A wannan lokaci muna da deputy director ko director ne ko deputy director a na wannan lokaci. Ba yana faɗi sunansa ba. Shi kuma Yana da local government ɗinsa, ita ma ba sai na faɗa ba. Shi ya sani in ya ji. Sai aka zo aka ce to za a yi posting na zonal information officers. Da ya tashi sai ya saka ni a dawakinsu. Ka gane?
Na'am.
A'a, shi kuma wannan babban sarki ya riga ya san waye Ahmed. Da ya zo duba ya ce a kai masa posting.
Na'am.
Ana kai masa sai ya ga Ahmed Idi Sumaila a can. Sai ya ga wanda kuma aka kai masa, ya ce a'a, ina a ɗauke wannan a kawo min wannan, a kawo Ahmed Ƙaraye. Yawwa, a canja masa. Sai izo wannan mutum izo ya ce ai kaza kaza waye waye, ya ce to ɗebo min fayil ɗinsu. Aka ɗebo fayil ɗina a lokacin ina level 9, matakin albashi na 9.
Na'am.
Shi kuma yana na 8, wancan wanda shi aka kai mai ya ce to wannan ɗin nake so. To wannan dalili lokacin maladiya 1999 sai aka zo aka ce ana so a rage ma'aikata.
To.
Bari ka ji abin sha'awa, Abubakar.
Na'am.
Sai ya kasance wannan darakta shi aka ba nauyin ya rage ma'aikata.
To.
To can kuma yana jin haushin Ahmed, ya kai Ahmed garinsu, kwamishina ya canja ya ce shi garinsu zahi.
Shi aka turo masa ba, eh, an canza shi. To.
Da aka tahi sai aka saka Ahmed Idi Sumaila a cikin wa'anda za a rage ma'aikata. Amma Ahmed Idi Sumaila na a wannan lokaci yana da takardun yabo a ma'aikatar. Ina da 70 da ɗori a wannan lokaci.
Takaddun yabo.
Takardu ne yabo yanzu abin da nake da shi ina da guda 87 Daga gwamnatin tarayya da jihohi da jihar Kano da ofishin kwamishinoni na yaɗa labarai da ƙananan hukumomi.
Na yanzu.
Ina da guda 800, guda 87 a halin yanzu. Na ƙarshe shine wanda ARTV suka bani. Zan ce ko a bara ko bana, ban san yadda zan ce ba. Shine na ƙarshe 87. Amma wannan mutum ya saka ni a cikin wanda za a rage.
Waɗanda za a sallama. To.
Ka gane?
Na'am.
Abin sha'awa, da aka tashi aka zo za a ba da takardu, to ba openly aka yi ba. To amma dai abin da ban ji daɗi ba, tsinuwar da aka yi wa wannan mutum shine kawai ban ji daɗi ba, domin da aka ji cewa ina cikin wa'anda aka yi wa wannan miladiya 1999.
Da tara.
Yau shekara nawa? A lokacin ina da shekara 22 da aiki. 1999 ina da shekara 22. Na fara aiki miladiya 1977. Kaga shekara 22, wadda da shekara ta 2015 zan fita. To amma abin da ya bani sha'awa da daɗi, sai aka waye gari rigar da zan sa kuma darakta ba zai sa ta ba, hular da zan sa wannan darakta ba zai iya sa ta ba har yau. To kaji wannan abin da farin jini na soyayyar aiki ya jawo min kuma a wurin aiki, amma kuma na san ba yinsa ba ne, Allah ne izana lokacin da ya ƙare. To sai kuma wai abin mamaki, yau ga Ahmed Idi Sumaila har yanzu a midiya. Waɗanda suka yi aiki kafin Ahmed Idi Sumaila wasu babu su, wasu sun mutu. Wanda Ahmed Idi Sumaila suka shiga aiki da shi, wasu sun yi ritaya, wasu sun mutu, wasu ba a jin kuma muryarsu. Ahmed Idi Sumaila waɗanda suka zo bayansa, wasu sun yi ritaya har sun tafi. Wanda Ahmed Idi Sumaila ma ya kawo har sun yi ritaya, wallahi sun tafi. Ahmed Idi Sumaila har yau ana jin sa, har yau ana jin Ahmed Idi Sumaila a media.
Kuma ana ganin sa.
Ana kuma ganin sa.
Allah mai iko kenan. To saboda lokaci, masu kallon mu, dole a nan yin za mu gimtse bakin shirin. Insha Allah kuma a mako mai zuwa ma za mu dora kamar yadda kuka ga wannan tattaunawa ko kuma kuke kallanta. Muna tattauna da Malam Ahmad Idi Sumaila, ƙwararren ɗan jarida a nan jihar Kano, wanda sunansa ba bako bane musamman ga masu bibiyar Wato shirin Taskar Labarai da sauran shirye-shirye na kafafen yaɗa labarai. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To, masu kallo da wanda labari zai kai zuwa gare su, a nan muka kawo ƙarshen wannan kamar yadda ya faɗa, sai dai za mu ci gaba. Amma duk da haka ina kira ga masu kallonmu da kowane mutum ya kasance mai tsoron Allah wajen yaɗa labarai, da duk labarin da za ka ji ka iya bakinka. Wallahi Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye me ka faɗa da harshenka kuma me mutane suka ji. Don haka mu kiyaye harshenmu, 'yan jaridu, 'yan uwana masu tasowa, ko zama masu taka tsantsan. Kar ka yi amfani don biyan buƙatar wani ka ɓata wa wani, don biyan buƙatar ka ka ɓata wa wani. Wani in ya ce Allah wadai, to fa Allah ya karɓa. Ko ba ubanka ba ne, ko ba mahaifinka ba ne, I mean, ko ba mahaifiyarka ba ce, in ya ce Allah wadai, wallahi za ta hau kanka.
Na'am.
Saboda haka mu zama masu taka tsantsan. Al'ummar musulmi dukkan mu, mu yi wa kanmu ƙiyamul laili, mu koma ga Allah da kuma addu'o'i, da fatan kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, mu cika da imani, mu cika da kalmar shahada.
Amin, amin.
Na gode.
To, a madadin bakon namu a wannan shiri za a ce kenan, amma ba bako ba ne ba ma, Malam Ahmad Idi Sumaila, sai waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Masuda Abdullahi da Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.